Jinjinawa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan kira gani kaina da ku, ya ku bayan Allah, da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu dawwama cikin bautar Allah har zuwa mutuwar mu. Ya ku bayan Allah, mu kasance masu aiki da wannan aya inda Allah ke cewa: ya ku waɗannan da suka yi imani, ku ji tsoron Allah jin tsoro na gaskiya, kada ku mutu face kuna musulmi. Ya ku bayan Allah, ku tsaya akan wannan addini. Allah yana cewa: innal ladina qalu rabbuna Allah, waɗannan da suka ce Allah shine Ubangijinmu, thumma istaqamu, sannan suka tsaya akan wannan lafazi, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sassaukan musu lokacin mutuwa, suna cewa da su: Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku karɓi bishara daga Allah game da aljannan nan da Allah ke muku alƙawarinta. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Lalle in shine abin da Allah ya yi wasiya da ku kanku da waɗanda suka gabace ku, kamar yadda Allah ya bayyana cewa: wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Hakika mun yi wasiya gare ku ga waɗanda suka gabace ku akan ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah. Wannan rana ce mai girma, ranar da Allah ya sanya dukkanin bayi suke cike da farin ciki bayan kammala azumi, bautar Allah, azumi na wata guda da karatun Alkur'ani da yin azumi da tsayuwa da wasu ayyuka na sadaka da taimakon bayi. Duk wannan ana yi domin neman kusanci zuwa ga Allah. Allah yana cewa: qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka gaya musu da falalar Allah da rahamarsa, wannan haka ya kamata su farin ciki, domin shi ya fi alkhairi sama da abin da suke tarawa. Ya ku bayan Allah, ku farin ciki da wannan rana. Rana ce ta nuna soyayya, rana ce ta zumunci, rana ce ta cika bauta daga cikin bautar da muka kwashe wata ɗaya muna ma Allah madaukakin sarki. Allah ya bayyana mana da cewa duk wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, yana mumini, Allah zai rayu da shi rayuwa kyakkyawa kuma ya masa sakayya sama da abin da ya aikata. Allah yana cewa duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, ko shakka babu ya dace dacewa mai girma. Ya ku bayan Allah, ku kiyaye duk wani abu da zai hana ku tsayuwa akan wannan addini. Ku nisanci bin duniya, ku nisanci shagaltuwa ga neman duniya, ku kusanci kiyama. Ya ku bayan Allah, mutuwa na nan kusa, tana ta ke muku, tana nan dab da ku. Kada ku bi wannan duniya, kada ku shagaltu ga neman duniya, ku riƙa sara kuna duban bakin gatari. Allah ya bayyana mana yadda duniya take, ya ce ita duniya, ita wannan rayuwa ta duniya wasa ce da wasanni da ƙawa da jiji da kai da neman tara dukiya da 'ya'ya, kamar ruwan sama ne da ya sauka ya burge manoma har sai da suka yi noma suka ga abu ya yi yabanya mai kyau, sai Allah ya tafiyantar da wannan kwana tashi, bishiyar nan ta bushe in bishiya ce, noman nan ya ƙare in noma ne, ya waye gari karmami. Haka rayuwar duniya take. Allah ya ce lahira ita ce take da ainihin akwai wato azaba mai tsanani ga wanda ya saba ma Allah, da kuma gafara da yarda daga Allah madaukakin sarki. Domin wannan rayuwa ba komai bace ba face rayuwa ce ta ruɗi. Ya ku bayan Allah, ya ku bayan Allah, manzon Allah yana cewa ni akan wannan duniya yadda nake kamar matafiyi ne, ya dan sauka ya sha inuwa, idan ya dan huta sannan ya ci gaba da tafiya. Ya ku bayan Allah, ku tuna hadisin Barra ibn Azib. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je rufe wata gawa, ya ce wai mai mutanen can suka taru a wancan wuri? Suka ce wani kabari ne ake tonawa. Annabi ya je zauna a wurin wannan kabarin, ya zauna, sahabbai suka zauna a gefensa, sai suka ga annabi na zubda hawaye yana cewa: ya ku bayan Allah, domin irin wannan rana da za a kawo ku cikin kabari, ku shirya ma wannan rana. Ko shakka sai ta zo, ko shakka babu za ta zo. Zan mutu, za ka mutu, za mu waye gari ranar da Allah yake cewa yawma tarawunaha, radda za a ga kiyama, tadau kullu zati hamlin, tadau kullu zati hamlin, tadau kullu zati hamlin hamlaha, dukkanin wata mai ciki za ta haifi abin da ke cikinta. Kaga mai shayarwa ta watsar da abin da take shayarwa. Kana ganin mutane kamar suna cikin maye. Allah ya ce ba maye suke yi ba, wallahi azabar Allah ce mai tsanani. Yinin da zaka ga ɗa yana guje ma ubansa, ɗan uwa yana guje ma ɗan uwansa, mata tana guje ma mijinta, kowa a wannan yini yana cikin sha'anin da ya gabace shi. Ya ku bayan Allah, rana ce da za a baiwa kowa littafin da ya aikata. Wanda duk aka bashi da hannun dama, ko shakka babu ya gode, ya dace ya koma cikin yan uwansa yana farin ciki. Wanda duk aka bashi a hannun bayan bayansa, wanda zai riƙa kiran halaka. Ya Allah ka tsare mu. Ya ku bayan Allah, ku tuna mutuwa za ta zo, za ta riske mu, ko shakka babu za ta zo mana bagatatar. Nawa nawa ne mutum ya fita ya tuka mota da kanshi, amma aka dawo da shi a riƙe a cikin motar da ya tuka, aka dawo da shi gida, Allah ya zara ran shi akan hanya. Nawa nawa ne mutum ya sa kaya da kanshi, amma masu masa wanka ne suka cire kayan. Ko shakka Kan min sigarin yurja tulu umruhimi, nawa nawa ne kanana ake musu fatan in sun girma kila gwamnoni ne, kada udkhilat ajzamuhum fi qabri, amma suka mutu suna kanana, ba su cimma wannan buri ba. Ya ku bayan Allah, mu kimtsa ma mutuwa. Shi yasa ɗaya daga cikin mawaƙa magabata yana cewa mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hana ta, babu mai ikon tare ta, masu mulki ko wadata ɗaya cikin su ba zai hana ba. Ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara ga kaki, ko na mai rawani ga sarki, in ta zo tilas ta ɗauka, ransu mulkin bai hana ba. Ya ku bayan Allah, ku shirya ma wannan rana, ku shirya ma mutuwa. Wai lokaci bai yi ba da ni da kai da za mu yi maka kiyamar laili, mu tuna cewa mutuwa za ta zo. Allah yana cewa walaula idza balagatil hulqum, ina ma lokacin da mutuwa ta zo makogoro, wa antum hina idin tanzurun, ku masu gani kuna gani ga yana zai mutu, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah ya ce mu muka kusa da shi sama da ku, mala'iku mu sun kusa da mai mutuwa, ku ba ku gani. Allah ya ƙara maimaita mana, kalla idza balagatit taraq, ina ma lokacin da mutuwa ta zo karankarama, lokacin da rai ya zo fita, wakila marraq, ana cewa wai wa zai tawa dawo wannan, wa zai kawo ɗauki, ina likitan da zai kawo oxygen a samu wannan? Wa zanna annahu al-firaq, shi mai mutuwan ya san tabbas zai bar duniya. Wanda fata samu bisa lokacin da kauri ya shuɗe da kauri, ya san tabbas zai bar wannan duniya. Ya ku bayan Allah, mu tuna yadda za mu koma zuwa ga Allah. Ya kuma wadata, ku fitar da zakar dukiyoyinku, ku taimaka ma talakawa. Ana cikin wani yanayi da mutane ke buƙatar abinci, ku taimaka musu da abinci. In kana da mudu ɗaya, ka yi haƙuri ka cire gwangwani ɗaya ka ba wani. Wannan gwangwanin wallahi buƙatar wani ne. Wannan gwangwanin zai taimaka ma wani. Wannan gwangwani guda ɗaya da zaka ba da zai taimaka ma wani ya koshi. Allah ya farin ciki da kai. Allah madaukakin sarki yana cewa ku yi imani da Allah da manzonsa, ku ciyar daga abin da muka sanya ku a matsayin mamaya. Dukiya ta Allah ce, almalu malullah, ku ciyar daga dukiyar Allah. Allah yana cewa wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku, min qabl an ya'ti ahadakum al-maut, tun gabanin mutuwa ta zo muku, fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Dan adam ya riƙa cewa ina ma Ubangiji ka jinkirta ni zuwa ga wani lokaci, fa asaddaqa wa akun min as-salihin, in yi sadaka in zama cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce wa yu'imuna ta'ama, yana yabon mutanen kirki, ya ce suna ciyar da abinci ala hubbihi, suna da son wannan abu, amma za su ɗauka su ba da miskinan, suna baiwa miskini, wa yatiman, ko su ba marayu, wa asira, ko su ba kamammu. Inna ma nut'imukum, suna cewa muna ciyar da ku ne da wajhin lahi, domin neman yardar Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba mu buƙatar sakamako, ba mu buƙatar godiya daga gare ku. Ya ku shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa Allah ya shugabantar da ku akan al'umma. Kada ku ha'inci mutane, kada ku ha'inci 'yan ƙasa. Ya ku waɗanda aka zaɓa, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, haƙƙi ne rataye a kanka. Ka sani cewa amana ce ta Allah, Allah ya ɗora muku, ku riƙe wannan amana, Allah ya muku jagoranci akan wannan amana. Ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal Imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kuma sai an tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Ya ku iyaye maza da mata, ku ji tsoron Allah a cikin 'ya'yanku, ku kyautata tarbiyyar su, ku gane amana ce Allah ya baku a hannunku. Idan kuka bari tarbiyya ta lalace, Allah zai tambaye ku. Allah yana gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsara kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Ku tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku iyaye, kiwo aka baku da 'ya'yanku, kuma sai an tambaye ku game da kiwon da Allah madaukakin sarki ya baku. Ya ku matasa, ku ji tsoron Allah, ku nemi aikin yi, ku aje shaye-shaye, ku aje sace-sace, ku aje sara suka, ku dawo zuwa ga karatun addini, ku dawo zuwa ga karatun boko. Ya ku masu hannu da shuni, ku taimaka ma matasan anguwanninku, ku nema musu admission, ku biya musu kuɗin makaranta. Wasu suna da hazaka, wasu suna da ƙwazo, wani ya iya komai da komai, amma bai da mai tallafa musu ya karatu. Ya ku bayan Allah, ku taimaka musu su yi karatu, za a rage ta'addanci a bayan ƙasa. Kada ku manta da cewa muna da ƴan uwanmu yanzu haka a asibiti da suke kwance, muna da ƴan uwanmu yanzu haka a hannun kamammu, hannun masu kidnapping. Mu tuna da su a lokacin da muke ci muna sha, muna jin daɗi, muna sallah. Su suna can a ɗaure a turaku, an ɗaure su, an kama su, ana jiran a biya kuɗi a su. Kada mu manta da su a cikin addu'o'inmu, kada mu manta da iyalansu, suna can ɗaure, an kama su zulman wa buhtana. To mu taimaka ma iyalansu.
Shi Allah ka bashi ikon yin adalci. Allah ka kare hannun shi daga zalunci. Allah ka shige gaban shi, ka tsare bayan shi. Ya Allah, ka kiyaye shi. Allah ka bashi ikon yin adalci, mu kuma ka ba mu ikon yi masa biyayya, ka ba mu ikon yi masa biyayya. Ya Allah, ka ba mu ikon yi masa addu'a. Ya Allah, ka zaba mana ɗan majalisar mu da mai yankin na yankin Kawo, Naziru Sanusi Abubakar. Ya Allah, ka tsare gaban shi da bayan shi. Allah ka ba su ikon yin adalci, ka ba su ikon sauke amana da ka dora musu. Ya Allah, ga na doka can Aminu Lawan Anti. Ya Allah, ka tsare gaban shi da bayan shi. Allah ka ba su ikon yin adalci. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bayan ka da suka taru a wannan wuri sun taru domin jaddada ibada da bauta zuwa gare ka. Ya Allah, muna roƙo ka amsa mana addu'a. Ya Allah, ka amshi addu'o'in mu. Ya Allah, ka rufa asirin mu duniya da lahira. Ya Allah, ka agaza mana. Ya Allah, ka agaza mana. Ya Allah, ka agaza mana. Allah, muke roƙo ka taimake mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bello El-Rufa'i ya taimaka ma wannan filin idi namu da sawo mana sound system, ya ce zai siyo su duka gaba ɗaya. In kun kula, sautin baya isa inda ya kamata ya siya, ya ce zai siyo sound system gaba ɗaya. Kuma kwamitin ruwa ya ƙara musu naira miliyan 1 domin a samar da ruwa a yankin Faru. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ayyukan da yake na alkhairi, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka bashi ikon ci gaba da wannan aiki har zuwa sauka. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka taimake mu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqa kullum minna lisanan sadiq ذاكرا وقلبا خاشعا منيبا وعملا صالحا زاكيا وعلما نافعا رافعا وإيمانا راسخا ثابتا ويقينا صادقا خالصا ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.